Bismillahir Rahmanir Rahim. Nuriya kashi na 28. Murmushi yayi ya miƙe ya bar ɗakin ƙanwarsa da ya rintsa, don yau sai fa ta haɗa shi da waya da yarinyar nan don fa shi ya kamu. Yana son ta, zai aure ta yayi ta biyu da ita, ba don matarsa ta gaza mashi da komai ba, kawai shi son ta ne yake yi, kuma yana fata ta zamto ɗaya daga cikin iyayen 'ya'yansa. Ba ruwansa wai don iyayenta ba su da kuɗi ko meye, ba ruwansa da komai, shi ita yake so. A natse ya shiga gabatar masa da kansa. Sai da ya gaba yayi gaba tayi ɗan murmushi. Sai da ya gama tayi ɗan murmushi da ya saka shi fara sarewa da fara tunanin anya zata karɓi tayinsa a guje kamar yadda yake hasashe. Duba da shi ɗin namiji ne har namiji, sannan aljihunsa da nauyi ba laifi. Haka kuma ya tara nasaba a tare da shi. A hankali ya ce, "Nuriya, ko dai zuciyarki ta yi wa wani waje yayanki bawan Allah ba zai samu gurbi ba, sai dai a bar ƙoƙonsa ba nauyi." Nuriya ta buɗe idanuwanta da suka lumshe a hankali tana auna maganarsa kafin ta ce, "Me ka gani yayanku?" Murmushi yayi ya ce, "Gani na yi kamar baki gane manufata ba bayan na share kusan minti ina faman a bani numban ki don na gabatar da kaina. A kaf tarihin rayuwata zan iya ce miki gaskiya, ko a da da baba ke bani kuɗin school bana yi wa yarinya naci haka, amma a yanzu sai nake ji na damu sosai. Nuriya, shin baki gane ina son ki ba ne?" Ido ta zaro cike da jin kunyar furucinsa, ta saka hannuwa ta rufe idanuwan nata, murmushi na kubce mata domin bata zaci zai faɗi maganar kai tsaye haka ba, duk da ta kula yayan nasu ba dai surutu ba. A sanyaye ta buɗe bakinta, jin ya cigaba da faman sai ta bashi amsa, tace, "Yayanmu, musallata ana kiraye-kirayen sallah, ka taimaka ka miƙe ka je kayi sallah, sai muyi waya idan an jima." Ƴar dariya yayi yana faɗin, "Kenan dai kin karɓe ni." Ita ma ƴar dariya tayi kaɗan sannan ta kashe layin kiran tana ƙurawa wayar ido. Sai kuma ta miƙe jin sosai kiran sallah ake yi ta ko'ina. Juyowar da zata yi ta ga Hajiya tsaye hannayenta haɗe tana kallon ta. Da farko har ta tsorata, dan yanzun kam kakar nan tasu ta fara bata tsoro. Sai kuma ta saki murmushi ita ma ganin Hajiyar ta sakar mata murmushi tana faɗin, "Wato zance kika ɓoye nan kina yi da mijinmu a nan, kika bar ni ina walagigin neman ki a can ko? Taso nan yarinya." Nuriya ta ƙarasa wajenta cike da jin kunya da nauyi, ta miƙa mata hannu kamar yadda ta buƙata. A sanyaye Hajiya ta ce, "Zo mu je falo, baƙi fa kika yi." Gaban Nuriya ya yanke ya faɗi, jin wata magana kuma baƙuwa. Baƙi? Kuma Hajiya ta zo neman ta? Wasu irin baƙi ne haka? Ita dai bata taɓa yin baƙi ba a gidan nan. Wanda ya kawo ta kan zagayo ya ganta su sha hira, ya sake gabatar da bata da damuwa ya komawarsa, domin shi ma aikinsa mai matuƙar girma ne, akwai ɗaukar lokaci. Amma kuma baƙi? Hakan na nufin mutum sama da ɗaya, sannan irin yadda ta ga jikin Hajiya a mace, duk da dariyar da take ɗorawa a fuskarta ya so ya ɗan dame ta. Amma dole ta yi ta bi bayan Hajiya tana ta son tambayar abin da za ta rufe kanta, amma wani tunanin ya sha gabanta. Tunda suka shigo falon ta ji ƙafafuwanta na son neman gagarar ɗaukar ta, sakamakon muryar kuka da ke ɗan hauhawar mata kanta. Jin tayi ta tsaya ya saka Hajiya juyowa tana kallon ta, sannan ta sake riƙo hannunta ta zagayo tana faɗin, "Mu je mana." Maganar Hajiya ya ankarar da dukkan mutanen da ke falon, wa'inda matan ne kawai, domin mazan sun wuce masallaci, su huɗu, wato kaka da baba da Kangiwa sai mijin mamanta. A hankali maman ke kallon ta, gabanta na sake faɗuwa, zuciyarta na tsinkewa. ‘Yar uwarta da ke zaune a jikinta a saman kafet su dukkan su biyun, ita ma ta zuba wa Nuriya ido tana son ganin reaction ɗin da zata yi ganin mahaifiyarta. Murja auta ma da ke sharar hawaye cike da tausayin ƴan uwa biyun, sai ta samu kanta da ta laɓa fuskanta tana toshe bakinta don kar ta ɓarke da wani kukan kallon kallon da ƴa da uwa ke aikawa junansu tamkar ba su shaida junansu ba. A hankali maman Nuriya ta ce, "Husaina ta, Yallaɓai da ya ɗauko ni ya ce Nuriya ma a wajenki take.
To amma wannan 'yar kamar 'yar Indiyawa, ai ita ba ita bace ko? Duk da a lokacin da na ba Baba ita, na kula kalar gashinta ba baƙi ba ne, har daga baya ina tunanin ta yiwu wani ciwo ne. Mai yiwuwa ko ta rasu da ciwon. Husaina ta ƙara rumtse idanuwanta tana tunanin mai raba ta da Lawali kam sai Allah. Wallahi wallahi na zata bazan bar shi haka ba. Baza ta taɓa barin sa ya ci bulus ba. Ko haushinta Nuriya zata ji, sai dai ta ji. Hajiya ta sake janyo hannun Nuriya, sai dai wannan karon ta ja ta tsaya a waje guda. Ta ƙi nuna alamun zata motsa. Hakan ya saka Hajiya sake ƙure ta da ido ta ambaci sunanta da kulawa. Kamar a firgice ta kalli Hajiya, sai kuma ta sake kallon wajen su. Muryar ta a shaƙe sosai tace, "Hajiya, kalli kamar su ɗaya ko? Waccan ɗin wace ce?" Abinka da mata ba su da juriyar kuka. Idan abin ayi kukan ya samu, nan da nan waje zai rikice in dai mata ne a wajen. Sai kawai Hajiya ta aniyar neman fashewa da kuka ita ma, tana kallon Nuriya tace, "Haba Nuriya, yaya zaki tsaya? Ki ƙarasa mana, sai kiga ko wace ce, kin ji? Wuce mu je jikata." A hankali Nuriya ta janye idanuwanta tana noƙe kafaɗarta tamkar yarinyar goyo, domin a lokacin ji take idan ta ƙara taka ƙafarta ɗaya to fa lallai tana iya rasa ranta a irin dokawar da zuciyarta ke yi. Lallausan hannun da ya shiga cikin nata hannun ya riƙe mata shi da kyau, sannan ya mata ja da nan take ta gane bambancin jan Hajiya tsohuwa da nasa, ya saka ta ɗagowa a firgice. Ta bi mai hannun da ido lokaci ɗaya kuma tana girgiza kanta, dukkan shika-shikan na tashi hankalinta sun taɓa ta a gare ta ba ɓoyuwa ba su ɓoyu a idanuwanta ba. Hakan ya saka shi sassauta dubansa, domin ya sani ne wannan lokaci ne da zai zo ma bayin Allah nan da wani irin shock. Balle ita wannan dai bata san me zata ji a ranta ba. Yana ji a ransa shi da ya ga gawar tasa mahaifiyar yaya yake rayuwa da rashin ta, balle su da suke rayu tsakanin ƙila wa ƙala. Hakan ya saka ya mata uzuri har ya mata dubi mai taushi, a hankali ya furta, "Muje." Nuriya da ke kallon leɓɓansa kamar tana son koyon yarensa, a sanyaye tace, "Tsoro nake ji, ina jin tsoron zuwa can. Kamanninsu yayi yawa, kana gani?" Idanuwansa ya lumshe mata kafin a sanyaye ya ce, "Kina nufin baki gane mahaifiyarki ba duk ƙarfin jini irin na tsakanin uwa da ɗa?" Sensation ɗin mai girma ce, gaba ɗaya ji tayi an zare lakkar jikinta. Hakan yasa ta nemi zubewa ƙasa kan ƙafafuwanta sakamakon kasa ɗaukar ta da ƙafafuwan suka yi. A hankali ya raɓa ta da jikinsa don ya bata tallafi da zai hana mata faɗuwa ƙasa. Yana jin kukan matan gaba ɗaya kamar za su hau da bori. Muryar tana rawa tace, "Sa ni ai ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba. Maman nawa dama bata rasu ba? Tana raye a cikin duniya?" "Ya isa haka Nuriya, ki daina magana haka," ya faɗa mata a cikin kunnenta ƙasa-ƙasa sosai, dan tsakani da Allah bai taɓa ganin abin da ya bashi tausayi irin yarinyar nan ba. Ita kuma idanuwanta ta lumshe gaba ɗaya tana jin yadda yake tafiya da ita har ya je ya rage mata tsayi gaba ɗaya, kafin ta ji wani hannu mai ɗumi yana rawa ya taɓa ta a hankali. A hankali hancinta ya shaƙi ƙamshin turaren humra mai sanyi. Da dukkan sauran ƙarfinta da ya rage mata, ta ja numfashinta don ƙara samun natsuwa da take ji a jikin wadda ta rungume ta. Daga haka ta daina fahimtar komai. Mamanta da ke rungume da ita da riƙon da bata yi mata a haihuwa ba sai a yanzu, ta kasa koda fashewa da kuka. Ita kam ta rasa ta inda zata fara kukan gaba ɗaya. Ranar nan yau ta zo mata da mugun abubuwan da ko ruwan azumi da ke bakinta ta kasa sha, sai a tsaye dan ta ɗan kurɓa don shan ruwa akan lokaci. Bakinta take ta buɗewa da ƙyar ta iya ambaton sunanta, "Nuriya," tana sake tattaɓo duka uban nauyin da ta ji ta ƙara sakamakon sakewa da jikinta yayi. A hankali ta ciro ta a jikinta, Husaina ta kama mata don ta kula ta mata nauyi, suka zuba mata ido. A firgice ta rinƙa shafa gaban goshinta, sai kuma ta ɗago a rikice tace, "Husaina bata motsi kuma kalli ta sake nauyi. Husaina ta mutu ne?" Ita ma rikicewa tayi lokaci ɗaya tana ambatar sunan Nuriya.
Su Hajiya da Auta suka rufo masu suna rirriƙe Nuriya da ta langwaɓe, suka nemi sake rikita junansu domin babu mai ba 'yar uwarta haƙuri, kowacce na neman hargitsa wajen. A natse Alhaji ya dubi Kangiwa taɓas da ke tsaye ƙiƙam nesa kaɗan da shi, ya zuba masa ido ba zaka gane halin da yake ciki ba, domin can dama bai cika yawan fara'a ba sai ta kama. Ya bashi umarnin ya amshe ta don ya kula nema suke yi su birkita kansu, maimakon ayi zaman jimami ƙanƙani sannan ayi na farin ciki mai yawa, don ko ba komai shi gani yake rana ce da ya dace a tsayar da hawaye haka nan. Shi ya ma fi tausaya wa iyayen yaran, ya tabbata idan suka ji a yau yau za su koma hanya ko a ƙafa ne. Sai da ya gama auna abinda ya dace yayi kafin ya koma wajen nasu a tausashe da bai san ya iya ba ya shiga son su bashi ita. A raunane mamanta ta dube shi bayan ya amshe ta ya ce, "Ka tabbata bata mutu ba yallaɓai." Kangiwa ya sakar mata murmushi da iyakar leɓɓansa, duk da dai ya sake kwantar mata da hankali, sannan ya gyaɗa mata kai. Mamanta ta kuma faɗin, "Yanzu idan ta farfaɗo zaka bari na kuma ganin ta ko shikenan bazan kuma ganin ta ba?" "Zaki ganta mana Hassana, zaki yi ta ganin ta abarki har ƙarshen rayuwarki. Kinga kukan ne ya isa haka, don haka ku bari ya sada ta da likita ya duba ta, ku kuma ku gana da junanku." Emotion ne ya saka ta sumewa ba komai ba. Kanta take gaɗawa tana kallon har ya ɓace wa ganinta. Ya haura sama da Nuriya sannan ta koma ta zauna kusa da 'yar uwarta, suka riƙe hannayen junansu gamgam, amma babu mai cewa komai. Domin a yanzu ta daina gane komai a hirarrakin da suke yi da Hajiya. Gaba ɗaya ta rasa natsuwarta, har dai Hajiya ta fahimci hakan ta ba su dama su je sama ɓangaren Hussainar da zummar da zaran ta samu ƙarfin jikinta zata turo musu ita da kanta, sannan ita ma ta miƙe don zuwa ɓangaren girki da kanta don a ƙara wa baƙin nasu. A hankali ya ajiye ta a saman bed ɗin ɗakin Auta, sai dai a baki-baki ne ya ajiye ta, sannan ta danne babbar rigar da ke jikinsa. Hakan yasa da ya motsa da nufin ficewa ta nemi faɗowa. Da sauri ya saka hannayensa wajen damtsenta ya riƙe ta, sannan ya saka wajen cinyarta ya sake kauda ta sosai saman gadon. Yana cije leɓensa cike da jin wani maƙaƙi a ransa na abinda bai san ko menene ba. "Yayana, ga ruwa." Murjanatu da ke ta sharɓar hawaye da muryar kuka ta miƙo masa kofi da ta zubo ruwa a ciki. Fuskanta ta tsare da ido tana tunanin kuka baya yi wa Auta kaɗan ko wahala. Tsabar sangarta irin tata. Sannan ya saka hannaye ya amshi ruwan, ya juya wajenta a sanyaye ya shafa mata kaɗan a fuskanta. Sannan suka zuba mata ido. Ganin kamar bata da alamar farkawa sai kawai ya zuba ruwan a hannunsa, duk da ya san a baki ake gumtsa a fesa wa mutum, amma sai ya ƙi gane a hannun. Ya ɗaga hannun ya watsa mata. Jan wani irin numfashi tayi lokaci ɗaya ta nemi miƙewa a gigice irin na wanda ya suma a firgicen nan. Da sauri ya saka hannayensa don riƙe ta domin shi yafi kusa da ita, ko ba wannan ba baya tunanin idan baby zata iya riƙe ta, don yankan su ba ɗaya ba gaskiya. Ita kuwa abinda yafi kusanci da ita ta kaiwa wawura, wato shi ɗin gaba ɗaya. A haukace ta rungume shi da dukkan ƙarfin da Allah ya bata, hakan ya saka shi neman zubewa daga gurfanen da yake kaɗan. Lokaci ɗaya ya runtse idanuwansa jin duk numfashin ƙarfi na jikinsa a matsayinsa na ingarman namiji mai amsa sunan Kangiwa, ba don komai ba sai don ya zamto madugu uban tafiya ta dukkan abinda ya saka a gaba. A hankali ya samu kansa da karɓar hailalar Auta da ke yi tamkar yana shirin fitar rai, domin ita ma a tsorace tamkar ita ne ta aikata abin nan da ta kira zunubi mai ƙaurin gaske, wanda bata san hukuncin su daga ita har Nuriyar ba. Hakan yasa sama-sama hannayenta saman kanta da ke hailala da dukkan ƙarfinta don ta fargar da Nuriya abinda ta aikata. Sai dai jin muryar yayanta can ciki da wata irin gigitacciyar murya tamkar wanda ya ci dukan mutuwa yana amsar hailalarta kamar haka, sai ta kai tsugunne ta haɗa hannayenta a raunane ta shiga faɗin. "Wayyo Allah na yayanmu, ba da gangan ba ne ta taɓa ka, idan a cikin hayyacinta take ba za ta taɓa aikata haka ba, domin mutum ce mai matuƙar girmama manya yayanmu.
Halin ɗimuwa na ganin mahaifiyarta wacce bata taɓa gani ba a rayuwarta ya makantar da ita aikata haka. Ka yafe mata yayanmu. Idanuwansa da ke lumshe yana ta son riƙe hannunta, da ƙyar ya iya riƙewar don cakumarsa take kamar an aiko ta. A hankali ya samu ya fincike jikinsa, sannan ya miƙe tsaye gaba ɗayansa, sai sake haɗa gira yake, ya juya ya tafiyarsa ba tare da ya tsaya ya ma kirayi likitan ba. Ya shiga tafiya yana harhaɗa ƙafafuwa da sauri da sauri. Yana barin ɗakin, Murjanatu ta koma wajen da ya kifa Nuriya, ta ɗago ta ta rungume ta a jikinta, tana jin yadda jikinta ya fara ɗaukar zafi. Sannan tayi shiru, sai damƙar rigar Murjanatun take, wacce ta gama fahimtar Nuriya ta koya wa kanta idan ta shiga halin ruɗu tayi ta zumbur hannunta ko dukkan abin da ke kusa da hannunta. Don haka sai ta bata dama a hankali tana ƙara ɗan shafa gashin kanta, kuma tana watsar mata da shi daga gaban fuskarta don kar ya dame ta. A hankali sun ɗauki kusan minti 10 a haka kafin Murjanatu ta fara ambaton sunanta a hankali, dan ta kula zafin jikin nata daɗa ƙaruwa yake yi a hankali a hankali. Shiru ta mata, ta sake kiranta, sai a na biyu ta ɗago idanuwanta ta sauke dubanta a saman fuskarta. Cike da kulawa Murjanatu tace, "Menene haka wai? Tarbar da ya dace kiyi wa matar kenan?" Da ƙyar Nuriya ta samu muryarta ta fito a raunane, ta buɗe bakinta tace, "Auta, ashe tana raye? Ashe ina da uwa na rayu tamkar marainiyar da bata da dangi? Ashe mama na duniya? Me kuma yi wa Abba na da zafi?" Sai kawai muryar tata ta shaƙe, ta fashe da kuka. Wannan karon ta ɗora kanta a saman cinyar Murjanatu. Haka ita ma ta biye mata, suka rera kukan tamkar suna gwada zaƙin muryoyinsu ne. Har sai da Murjanatu ta ga abun ba na ƙarewa ba ne, sannan ta rinƙa tattaɓa bayanta a hankali tana faɗin, "Ai kin ga fashin baƙin ƙarar maganar da ake faɗi, Allah shi ke raya maraya ko da mai uba baya so ko. Kiyi shiru haka, ki tashi da sauri kiyi wanka mu koma wajen su. Na san ba kya sallah yau ko? Ki je ki ga mama, ki nuna mata soyayya da baki nuna mata a shekarun da kika yi ba tare da ita ba. Ki rungume ta, ki ji ɗumin jikinta. Abba kuwa ba zan ce komai a kansa ba, ko ba komai mahaifinki ne shi. Ina masa fatan shiriya. Amma kin ga mama, ina ganin kina ƙara bata lokaci ne, baki je da gudu kin rungume ta ba. Nuriya, kin gani ma ba wani sanin kirki na mata ba fa mahaifiyata. Nakan yi tunanin yaya take, yaya mu'amalarta take da kowa. Ni kaɗai sai na yi hamdala na gode Allah tunda ya bani wata uwar mai ƙaunata, wacce in ba faɗi aka yi ba babu wanda zai ce ba ita ta haife ni ba. Ki miƙe ki bar shiririta, 'yar uwata, ki je ki tarbe ta ita ma, ki bata farin ciki don ta samu natsuwar zuciya, tunda ta ganki a suman nan bata samu natsuwar zuciya ba." Ai ko ƙwarin gwiwar da ta rasa ne ta samu. Da ƙarfin jiki ta miƙe ɗin ta shige bayi. Bata tsaya wani iya yi wajen wanka ba, ta yi shi da gaggawa, shi ma don ta canza abin da ke jikinta ne. Tana fitowa ta ajiye rigar da ta cire da siket a jiki, sannan ta ɗauki abayar da Murjanatu ta ciro mata ta saka kafin ta shiga nufin wajen sif da ɗan sauri tana faɗin, "Bara na ɗauko hijabi na." Da mamaki Murjanatu tace, "Hijabi kuma? Ga ɗankwali sai ki sa kuma wani hijabi?" Ɗankwalin ta bi da kallo, ɗan ƙarami da shi kuma shara-shara. A hankali ta girgiza kanta tana tuna maganar tsirara a ranta. Bata san abin da zai sake mata kallon wacce zata lalata tarbiyyar ƙanwarsa ba. Yana da gaskiya, sun shaƙu da Murjanatu sosai, ta yanda ɗaya ke kwaikwayar ɗabi'un ɗayan. Duk da Murjanatu ce mai ɗabi'ar saka ƙananan kaya idan a ciki suke, amma shi ta kiyaye don kar ta ja abin da zai saka ta girmansa yana mata maganar da tafi ɗaya. Hakan na iya zama rashin kunya a wajensa. Tabbas soyayya irin ta uwa daban take, bata da algus, soyayya ce mai cike da abubuwan mamaki. Soyayya ce da bata da misali. Sam Hassana bata yi wani yunƙurin ƙumbiya-ƙumbiya ba, iyo take bin yarinyar ta da shi. Tambayoyi take mata tana ta faman shafa duk inda hannunta ya kai don ta ƙara tabbatarwa da natsuwa da kwanciyar hankalin ƴarta tamkar yadda idanuwanta ke kallo. Ta yi kuka mai zafi na rayuwar yarinyar.
Da ta san wani abu a ciki, wani ne baƙonta, amma haka ta rinƙa sauraro kamar yanzu ake zana mata komai a idanuwanta. Ba rayuwarta ta fi bata tausayi ba irin ta yarinyar. Haka kuma sau ta ji duk duniya bata da maƙiyi sama da Lawali. Dama soyayya da jin kai kan zama jikici. Haka suma Nuriyar da Husaina rayuwar Hassanar ta fi ba su tausayi fiye da komai. Hira suke tamkar ba za su daina ba, har sai da suka raba dare Hassana ta tuna da mijinta wanda tuni ya bar Sallahu a gaishe ta zai koma. Dan ma ya ƙi yarda ya kwana, ya ce zai je ya kimtsa mata gidan da kayan sana'arta duk a waje ɗaya. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni Yayar Hanifa nake cewa mu ne lafiya. Bismillah.